Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajiyar Agadas ce ta kama hannunta suka nufi falon. Tana cewa zo ki gaya min me ke faruwa, don ni har yanzu ban gane kan zancen naku ba. A tare suka zauna, maimakon ta yi mata bayani sai kawai ta fashe da wani mahaukacin kuka mai tsanani, wanda duk wanda ya ji shi sai ya tabbatar tun daga can ƙasan zuciya yake fitowa. Sam Hajiyar Agadas ba ta hana ta ba, barinta ta yi ta yi mai isarta don kanta ta yi shiru. Sannan ta karanta wa Hajiyar abin da jaridar ta ƙunsa. Shiru Hajiyar Agadas ta yi na ‘yan sakanni kafin ta ɗan nisa ta ce, Lamra, abin da nake so da ke ki nutsu mu yi bincike a kan wannan lamarin. Kar idanuwanmu su rufe mu kasa ganin gaskiya. Abin da nake nufi shi ne kar ki saurin yanke wa wannan yaron hukunci. Mu tsaya mu yi tunani da kyakkyawar zuciya kuma mu saka lura cikin lamarin. Sannan ki daina zafafa wa kanki. Wannan abun da duk aka bi shi a sannu ba wani abun tada hankali ba ne. Kasancewar ita kanta Raihan tashin hankalinta ne ya sa ta cikin wannan ɗimuwar, amma sam wannan bai kai tashin hankalin da yake ƙoƙarin tunkaro mu ba. Yadda Anty Amarya ta zuba mata ido cike da mamaki a kalmar ta ƙarshe ne ya sa ta ankara da cewa ta yi siɓil da baka. Kafin ta nemi abin kare kanta, Anty Amarya ta jeho mata tambaya da cewa, Hajiya, akwai wani abu ne? Me yake faruwa? Me zai same mu da har zai fi wannan tashin hankali a gurina? Cikin son kawar da maganar Hajiyar Agadas ta ce, a'a Ramla, ba haka nake nufi ba, don Allah ki kwantar da hankalinki. Kar ki jefa kanki cikin wata matsalar daban. Girgiza kai Anty Amarya ta shiga yi tana cewa, a'a Hajiya, don Allah ki faɗa min, ina ji a jikina akwai wani abu daban bayan wannan, saboda tun jiya nake jin zuciyata da gangar jikina ba daidai ba. Haba Ramla, ki nutsu mana, na ce miki babu wani abu. Ɗaga ta Hajiya ta tana ci gaba da cewa, mu je ki samu ki ɗan kwanta nutsuwarki ta dawo. Kuka Anty Amarya ta kuma fashewa da shi tana cewa, haba Hajiya, ina na ga ta bacci muna cikin wannan tashin hankalin. Na tabbata yanzu 'yan jarida sun cika ƙofar gidan nan, shin me zan ce musu? Ta ya zan gyara abin da aka riga aka ɓata shi? Cewa da suka yi na sauya Raihan a matsayin Rahim saboda gadon namiji ya fi na mace. Ta yaya kike ganin zan goge wannan? Ɗan jim Hajiyar Agadas ta yi kafin ta ce, ai sai kin fita. Duk za su yi miki wannan tambayar ko? To babu inda za ki, mu je ki kwanta. Ko mutanen gidan nan babu wanda zai gan ki. Ta gamsu da maganar Hajiya, hakan ya sa ta bi ta jikinta a sanyaye. Ga wani irin zazzaɓi da ya kama ta farar ta ɗaya. Ko da Hamma Idris ya shiga ɓangaren su kasa yin komai ya yi, hatta matarsa kasa yin magana ya yi da ita. Damuwa ta sa ya kasa riƙe wannan babban al'amarin. Hakan ya sa ya fita zuwa ɓangaren mamansa Murja. Raihan Wazir. A hankali ya kwantar da ita saman lafiyayyen gadonta da ya sha wani haɗaɗɗen bedsheet. Ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ya nufa ya ciro bottle water. Cikin nutsuwa ya dawo ya zauna saitin kanta ya buɗe kwalbar ruwan ya ɗan zuba a tafin hannunta. Sannan ya shafa mata a fuskarta. Sai da ya yi haka sau biyu kana ta ja wani dogon numfashi tare da buɗe idanunta da suke kallo dishi-dishi. Sai da ta sami minti 1 kafin ganinta ya dawo daidai. Zuba mishi ido ta tana son tuna abin da ya faru, saboda gani take yi kamar mafarki ta yi. Buɗe bakinta ta yi a hankali saboda ta gaskata ba mafarki take ba. Ta ce, da gaske ne komai da na ji na gani ya faru? Ta tambaye shi zuciyarta na tafiya da sauri saboda fargabar amsar da zai bata. Jinjina mata kai yayi kafin ya ce, haka ne, amma ban san komai ba, ban san ya aka yi hakan ta faru ba. Wata irin zabura ta yi ta tashi zaune idanunta cike fal da ruwan masifa ta ce, Hamma Wazir, kar ka ce komai domin ba yadda zan yi ba. Idan har ba kai ba ne me yasa zan je har ofis ɗinka amma ka ce ba ka buƙatar ganina, ba ka buƙatar ganin kowa saboda kana ganawa da matarka Rabi. A kan idona Rabi ta fito daga ofis ɗin tana ce min wai mun dame ku. Ta ƙarasa faɗa hawaye yana ziraro mata don ita kaɗai ta san irin zafin da take ji a kan hakan.
Lumshe idanunsa ya yi sannan ya kuma buɗe su a kanta kafin cikin taushin murya da ke nuna lallashi ya ce da ita, "Please Raihan, yau ban je ofis ba. Ban san me ya faru a wajen ba. Komai da ya faru shiri ne. So please kar ki bari yardar da ke tsakaninmu ta rushe. Domin abin da wanda ya yi hakan yake buƙata kenan." Harara ta watsa masa kafin cikin turo ƙaramin bakin da ta ce, "To idan wancan shiri ne, shi fa wannan na jarida, ai dai mu mun san cewa kai ne kawai ka san wani abu da ya shafi wannan sirrin namu. Don haka kai ne ka fitar. Ba ni ba ne Raihan." Ya faɗa cikin sallamawa da wata irin karaya. Wani iri ta ji a jikinta da yanda ya yi ɗin. Hakan ya sa ta kawar da kanta don kaucewa kallon shi mai kashe dukkan wata laka da ke aiki a jikinta. Ƙara matsawa ya jikinta yana kama hannunta da ke ta faman murzawa. Ya ci gaba da murza yatsun a hankali yana mai ci gaba da mata kallon har hanji. Sannan cikin kamewa ya ce, "Kin yarda ba zan ci amana ba?" Shiru tai tana tunanin to idan ba shi ba ne waye? Kafin ta dawo daga ɗan tunanin da ta tafi sai jin ta yi cikin jikin shi. Ya tarairayo fuskarta cikin tafukan hannayen shi kana a hankali ya ce, "Kalli nan ki gani." Yana nufin idanun shi. Ɗago idon ya yi. Ganin abin da yake nuna mata, maimakon ta ga wani abu daban sai kawai tsintar idanunta cikin nashi ta yi. Take ta da ƙwayar idanunta tana son kuɓucewa riƙon da ya yi wa ƙwayar idon nata. Ɗan murmushin gefen baki ne ya kuɓuce masa kana ya kuma cewa, "Trust me my angel." Tsintar kanta kawai ta da jinjina mishi kai domin zuciyarta ta ƙi bata damar ƙin yarda da Wazir. Sosai take ji a ranta ba zai taɓa yin abin da aka ce ya yin ba. A hankali ta sauke kanta tare da cusa fuskarta cikin faffaɗan ƙirjin shi. Tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma ɗin numfashi ya furzar tare da ƙara kalmashe ta suna shaƙar numfashin juna. Cikin ƙanƙanin lokaci labaran nan guda biyu suka fara baza gari. Labarin Rahim Raihan da kuma kamun da aka yi wa His Excellency dumu-dumu. Yana son kashe aminin shi don kawai ya gaje dukiyar da ya ba shi amana. Sosai labarin ɓoyayyiyar Raihan ya bugi zuciyar mutane. A maimakon wannan ya zama abin tozarci gare ta da ahalinta, sai ya zama labarin da ya ƙara haskaka tauraronta. Abin mamaki sam babu wanda ya ɗauki manufar da aka rubuta da wani abu daban kamar yadda Ruby ta so. Hasali ma labarin His Excellency shi ne ya danne na Raihan, saboda yadda mutane suka jima suna fatan Allah ya bayyana musu wanda yake kashe musu ‘ya'ya da mata. Abi kuwa za mu iya cewa an samu nasarar kashe gubar da ya ci saboda ba ta riga ta yi aikin da za ta iya kashe shi ba. Sai dai fa yana cikin mummunan yanayi. An sa masa abin shaƙar numfashi yana kwance tamkar gawa, sai dai a yi fatan farfaɗowarsa cikin lokaci. A yanzun duka ahalin shi sun san komai saboda abu ne da ya haɗa da social media. Don Anty Amarya da Hajiya Agadas ma tuni suka baro gidan, Raihan ce kawai ba su bari ta sani ba saboda halin da take ciki. Da ƙyar Anty Amarya suka yakice wa tambayoyin 'yan jarida. Mama Murja duk da halin damuwar rashin ɗanta da take ciki, ba ƙaramin shock ta shiga ba lokacin da wannan labarin na Raihan ya riske ta. Haka Momi Hanna ma, sai dai a wannan gaɓar ba su da abin cewa. Tunda suka isa asibitin suka zauna a reception, Mama Murja take kallon Anty Amarya. Mamakin yadda yarinya kamar ta ta iya juya tunaninsu take yi. Kuma ita a karan kanta ta san Ramla ta yi haka ne saboda tsoron kar su cutar da ‘yarta. Lallai Allah mai ƙudura ne, ga shi dai duk faɗi tashin da suke na kar a samu Raihan a zuri'ar Muhammad Nur, sai da Allah ya yi ikonsa. Kuma don yana son ta rayu domin izina a gare su ne, ya ba wa Anty Amarya basirar ɓad da ita a cikin jinsin mata. Da ke kuma shi ɗin shi ne mai yanda ya so, sai ya so zamanta a hakan ba tare da asirinta ya tonu ba, har sai da ya so hakan. Lokacin da Raihan ta kai munzalin girma, za ta kuma iya kare kanta a duk inda ta shiga. Kuma ya sa igiyar aure tsakaninta da jajirtacce kuma kamilallen mijin da zai iya tsayawa ya kare ta a ko'ina. Take Mama Murja ta ji wani tsoron Allah na shigarta. Bare ma da ta kuma yin nazari kan yadda ta rasa ɗanta, wanda ta yi tsaye da ranta ta tabbatar da cewa ishara ce Allah ya yi mata. Lallai ta tabbata cewa akwai wata hikima ta Ubangiji a yin hakan. Sai kuma tunaninta ya juya kan His Excellency Da abin da ya yi wa mijin nasu. Sai kuma ta ga da a ce ya san da Raihan fa, da ita zai fara kashewa. Ba ta san cewa ya san da zaman Raihan ba. Jinjina kai kawai take tana kuma jinjina irin wannan cakwakiyar da ita kanta har yanzu ba ta gama gane ta ba. Dole ta ce haka mana, tunda ba ta san me ya shigo da ‘'ya'yanta cikin wannan rigimar ba da har zai fara yi mata ɗauki ɗaiɗai da su. Wata zuciyar ta ce mata idan babu Muhammad Nur, ai su ne magadansa, don haka dole ya yi ƙoƙarin kawar da duka ahalinsa tare da shi uban gayyar. Tabbas haka ne, ta faɗa a fili, amma da ke hankalinsu ba a kwance yake ba, babu wanda ya san me take ciki. Dr. Sabo ne ya fito ya ba su umarnin ganin shi na ‘'yan mintuna, amma da sharaɗin ba a buƙatar hayaniya ko dogon motsi a ɗakin. Don haka dole su kiyaye. Jiki a sanyaye suka shiga ɗakin don duba shi. Tsaf kuwa ɗakin ya cinye su kasancewarsa babban ɗaki na masu iko. Addu'ar samun lafiya babba da Baffa da su Hajiya Gwaggo suka yi masa. Su kuwa matansa kuka suka saka. Don haka Baffa ya ce su fita duka a rabu da shi don gudun wata matsala. Ba don sun so ba suka fita. A wajen ma babu wanda aka bari, gaba ɗaya suka wuce gida saboda akwai masu kula da shi. Kasancewar dare ya yi shi ya sa ba su samu cincirindon 'yan jarida masu jiran fitowarsu ba. Abba Yahaya dai ya sha albarka wajen Baffa da Hajiya Gwaggo. Abba Yahaya ya kuma shiga ran Baffa saboda ya kasance wanda bai manta alkhairi da halaccin da aka yi masa ba. Ruby tunda ta baza jaridarta ita da Suru suka dawo gida suna jiran sakamako. Sai dai har magariba ba su ga komai ba. Suru ce ta ankarar da su cewa babu yanda za a yi su san halin da ake ciki tunda ba su kunna TV ba. Hakan ya sa suka kunna labarai don kawai su ji sakamakon abin da suka ƙulla. A nan ne suka ci karo da abin da yake faruwa. I, labari ya yaɗu kamar yadda suka so, sai dai kuma ta wata fuskar ya juya saboda dai tozarcin da suke so a yi wa Raihan bai samu ba. Hankalin Ruby har ya fara tashi, Suru ta yi saurin kwantar mata da shi da cewa haba Ruby, yau fa abin nan ya faru, bai kamata mu yanke hukunci tun yanzun ba. Muna da gobe, muna da jibi, ina tabbatar miki da cewa gobe za mu iya samun abin da muke so. A yanzun ma wannan labarin na His Excellency ne ya doke nata. Cikin fargabar da sai yanzu ta fara jin ta Ruby ta ce, Suri, da mun san wannan abin zai faru da mun bar fitar da labarin a yau sai ƙura ta lafa. Harara Suru ta watsa mata sannan cikin takaicinta ta ce, ke kika so hakan ta faru, don na san a lokacin ko da na dakatar da ke ba za ki dakatu ba. Don haka ni babu ruwana da wannan banzar nadamar taki. Daga haka ta figi jakarta tana cewa ni kin ga tafiyata, kar wannan dodon mijin naki ya zo ya same ni. Binta da kallo tai tana fatan haƙanta ya cimma gaci, don idan har ta faɗa a wannan wasan kashe kowa za ta yi, duk su yi biyu babu. Yanda yake kulawa da duk wani motsinta sai ka ɗauka cewa ƙwan tsafin da ba a son fashewarsa ne. A bathroom ɗinta ya yi alwala, idanun shi a kanta har ya fita ya ƙullo ta, ya yi sallar magrib. Lokacin da ya dawo ne ya samu Hajiyar Agadas a falo tana jiran fitowar Anty Amarya su tafi asibiti. Sannu da ƙoƙari yaron kirki, ka yi haƙuri da abin da ya faru, ni na san cewa da wani abu a ƙasa, kuma insha Allahu komai zai warware. A nan take sanar da shi kaɗan daga abin da yake faruwa, don haka ta ba shi amanar Raihan har su je su dawo. Wannan shi ne dalilin yin sallar isharsa a ɗakin Raihan ɗin, yana kula da duk wani motsinta tamkar wadda aka ce za a sace ta. A natse ya miƙe daga kan abin sallar bayan ya yi shafa'i da wuturi. Matsawa ya yi daidai kanta saboda motsawar da ya ga tana yi, alamun dai za ta farka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.